السلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan waje don mu taya ɗan uwanmu Abubakar Edi Bashar murna na samun ƙaruwa da na aure. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka auren, ya ba da zaman lafiya, ba da zuriya ta gari. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairi. Sunan mu iri ɗaya, kuma so ne yake gaya min wai an daɗe ana cewa mun yi kama da shi ma. Kamar ya sake kallon sa, don ni ban san kamanni na ba. To Allah ta'ala ya sa albarka a cikin auren Malam Abubakar. Abin da aka ce ne magana a kansa shine kyawawan ɗabi'u, makarimul akhlaq, wanda ɓangare ne guda ɗaya daga cikin ɓangarori guda uku wanda suke tabbatar da addinin musulunci ko musuluncin mutum yake cika. Aƙida, shari'a, sai ɗabi'u, wanda mahimmancinsu ya kai ga manzon Allah sai sama ya ce an aiko shi saboda ya tabbatar da su. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni don in cika kyawawan ɗabi'u. Kuma daga cikin jinjina wanda Ubangiji subhanahu wataala ya masa a cikin Alqur'ani, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle tabbas kana da ɗabi'u manya-manya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya lissafa wasu daga cikin ɗabi'unsa ɗin na tausayawa da iya mu'amala da sauransu. Masu raba abincin da za su yi haƙuri, sai dai su ajiye shi, idan na gama lokacin da za a yi jawabin godiya da sauransu sai su raba, don za su jirkita mana wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ma akthara ma yudkhilu an-nas aljanna, qala taqwallahi wa husnul khuluq. Wani abu ne ya fi shigar da mutanen aljanna? Yace tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Saboda in kana son aljanna, ka gyara kyawawan ɗabi'unka. Idan kana son addini, ka gyara ɗabi'unka. In kana son addinin ka ya cika, nan ma ka gyara ɗabi'unka da halayenka su zama masu kyau. Sannan in kana son ka gama da duniya lafiya, kar ka walakanta a duniya, to nan ma ka gyara ɗabi'unka. Saboda malamai sun ce makarimul akhlaq taqimin Masari usul, kyawawan ɗabi'u suna kare mutum daga walakanci na duniya. Lokacin da manzon Allah sassama aka fara masa wahayi a kogon Hira, to hankalinsa ya tashi, karfa ya zama ko aljani ne ya zo masa, saboda ya zo ya matse shi, ya ce masa yi karatu, ya ce bai iya ba, ya sake matse shi har sau uku. To hankalinsa ya tashi a lokacin, ya tafi wajen matarsa Khadija, yana cewa zammiluni zammiluni, jikinsa na rawa, yana cewa a lulluɓe shi. To sai ya ce inni khashitu ala nafsi, wallahi na tsora cewa kaina karfa wata matsala ne abin da na ganin nan. To sai Khadija matarsa ta kwantar masa da hankali, ta ce kalla la yukhzika Allahu, wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce a'a, Allah bai zai walakanta ka ba har abada. Me ta kafa dalili da shi? Ta ce manzo sama bai zai walakanta ba shine kyawawan ɗabi'unsa. Innaka latasilu rahima wa tahmilu kalla wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa tasduqu al haditha wa tu'addi al amana talisafa wa tasilu rahim. Tace ba za ka walakanta ba har abada, saboda kana sadar da zumunci, kana taimakon mutane, wanda ya shiga damuwa kana iya ƙoƙarin ka kaga ya fita, in za ka yi magana gaskiya kake faɗa, kuma kana da riƙon amana. Shine malamai suka ce makarimul akhlaqi taqimi Masari usul, kyawawan ɗabi'u yana kare mutum daga mummunan kai, shine walakanci. Duk da ɗabi'unsa suka zama mai kyau ne, ba zai walakanta a duniya ba. To aure yana da alaƙa da makarimul akhlaq, domin idan mutum ya zama ba mai kyawawan ɗabi'u ba ne, to zamantakewansa da iyalinsa bai zai kyau ba. Haka ita ma mata, idan ɗabi'unta ba masu kyau ba ne, Zamantakewa da iyali bai zai kyau ba, kuma abin zai shafi 'ya'yansu. Amma in ɗabi'unsu masu kyau ne dukansu, to zamantakewan zai yi kyau, kuma 'ya'yan za su tasirantu da wannan, su ɗauki wa'annan ɗabi'un ba tare da an ce su ɗauka ba, saboda sun ga iyayensu sun siffantu da wa'annan ɗabi'un. Saboda haka kowa abin da ya gani a gidansu ana yi da shi zai tashi da shi. To zan kawo ɗan misalai na kyawawan ɗabi'u. Misali na farko shine kamalul aqal, wato cikan hankali. Wannan shine na farko a ɗabi'an ɗan adam, a ce wane mai hankali ne, wane mai cikakken hankali ne. Lokacin da sai na Abubakar zai sa a haɗa Alƙur'ani, bayan da yana warwatse, wancan yana da izo kaza a rubuce, wancan kaza, ana son a haɗa shi a wuri guda, duk da cewa sahabbai sun haddace shi. Amma da ya zo ya kafa kwamiti na tattara Alƙur'ani a rubuta shi a haɗa shi a wuri ɗaya, ya ɗauko Zaid bin Thabit, ya ce masa abin da ya sa ya zaɓe shi, innaka shabun aqilun la nattahimuka, kai matashi ne mai hankali, ba ma tuhumanka. To kaga hankali shine ma'auni na kowane abu. Addininka bai zai kyau ba sai kana da hankali. Mu'amalarka da jama'a ba za ta yi kyau ba sai kana da hankali. Ibadanka, duk wata harkokinka ko kasuwancinka bai zai kyau ba sai kana da hankali. Haka karatunka da shugabancinka, sai ka zama mai hankali. Menene hankalin? Shine kyakkyawar fahimta da hangen nesa da kyakkyawar ra'ayi da shirya abu yanda ya kamata. Duk abun da zaka shirya, zaka tsara shi yanda ya dace, zaka gano ya ya kamata ya zama, ka bambance abu mai kyau da mara kyau. Wannan abu bai da kyau, wannan abu mai kyau ne. In mun yi haka hanyar ba za ta kulle ba, in mun yi kaza hanyar za ta kulle. Ka zaɓi mai kyan ka yi, ka nisanci wanda yake mummuna. Shekul Ishami Taimiyya yana cewa wala yusamma al-insanu aqilan illa man Arafa al-khaira wa sa'a ilayhi wa Arafa ash-sharra wa ijtanabahu. Ba a cewa mutum mai hankali sai wanda ya san alkhairi ya neme shi, kuma ya san sharri ya nisance shi. Idan baka san me abu mai kyau ba, baka cikin masu hankali. Ko kuma ka san wannan abu mai kyau ne amma baka yin sa, kai ma baka cikin masu hankali. Me zai amfane ni na yi? Idan baka san mummuna abun da zai cutar da kai ba, ba lissafa ka cikin masu hankali. Ko in ka sani amma kana yi don kana cutar da kanka, ba lissafa ka a cikin masu hankali. So daga duk wanda bai san ya kamata ba, bai da hangen nesa, bai san me ya kamata ya yi ba, to wannan ba a lissafa shi a cikin masu hankali. Kuma wannan babbar masifa ne a rayuwar mutum. Wani cewa wa yuqda alal mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasan. Idan mutum ya shiga masifa, idon suna rufewa, abu mai kyau ma sai dinga ganin sa mara kyau, ko abu mara kyau dinga ganin sa mai kyau. To a nan ake gane cewa mutum yana da hankali, yanda yake shirya al'amuransa da mu'amalansa da jama'a. To ya za ka yi ka zama mai hankali? Shine ta hanyar neman ilimi da zama da masu hankali da mu'amala da masu hankali, shi zai sa ka zama mai hankali. Babu abin da ke ƙara hankalin mutum kamar ilimi, ilimin addini, ilimin zamani, ilimi na ci gaban rayuwa, wayewa ta addini da ta duniya tana seta mutum hankalinsa ya zama mai hankali. Don ma'anan hankali shine fahimta. Fahimta kawai shine hankali. Manzo Allah sama yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. To kaga fahimta shine hankali. La'allakum taqilun, don ku fahimta shine don ku hankalta. Afala taqilun, ba ku da hankali ne? In Allah ta'ala ya faɗi abu, ya faɗa abin da ba daidai ba, mutum yayi abin da bai dace ba, sai ya ce afala taqilun, ba za ku da hankali ne, ba za ku hankalta ba. To shine fahimta da sanin wato ainihin ya kamata. Wannan shi ake cewa hankali. Ilimi kowanne ne yana wasa kwakwalwar mutum. Ilimin kasuwanci, ilimin sana'a, ilimi na zamani, ilimi na addini, ko menene, kwakwalwanka ba a son ka batta kawai ba ta caji. Ka haɗa wannan da wannan ya fitar maka da wannan, to kana ƙara hankalinka ne.
Ka je ka karanta rayuwar wasu da ilimin wasu, to ka ɗauki hankalinsu ka cusa a cikin hankalinka, hankalinka zai ƙaru. To haka nan zama da masu hankali, da masu basira, da masu ilimi, da masu dottaku, da wanda suka san ya kamata, to za ka dinga ɗaukan ɗabi'a na hankali. Amma za ka zama wato ainihin mai hankali. Idan mutum wawa ne ko malami ne, ba a son ka je ka ɗauki karatu a wurinsa. Don Imam Malik ya ce, la ta'khudhul ilma an safihin yu'linu safahu. Kar ka ɗau ilimi daga wajen wawa mai bayyanar da wauta, don za ka ɗauki wautansa. Ilimi ai hankali ne. To saboda haka abu na farko, ka zama mai hankali, ka zama mai fahimta. Idan aka samu matsala aka fahimtar da kai ka gane, ka zama mai kyakkyawan mu'amala da mutane, da yadda za ka tsara rayuwarka, da me manufarka a rayuwarka ma tukunna. Abubuwan da kake na rayuwar, ina ka fuskanta, me kake son ka cimma, duka wannan aikin hankali ne. Wannan ita ce ɗabi'a ta farko wanda za ta gyara maka addininka da kuma wato ainihin rayuwarka. Wannan babu abun da yake daidai da wannan. Duk wanda ya zama yana da wannan, to shine mutum a cikin al'umma. Wanda ya rasa hankali ko ba cikakken hankali yake da shi ba, to wannan ciko ne a cikin al'umma. In babu hankalin kwata-kwata, shari'a ma ba ta magana da kai gaba ɗaya. In kuma hankalinka rabi da rabi, to ana son ka gyara hankalinka, ka saita shi domin ka san ya kamata abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, abin da Allah ya ce ka bari, ka bari. Ka bi shari'an Allah, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan abin da kake na mu'amalanka da addininka. Sannan abu na biyu daga cikin kyawun ɗabi'u akwai as-sabatu inda shada'id. Wato lokacin da abubuwa suka yi tsanani, to kai kuma ka samu sabati. Lokacin da fitintunu suka shigo, abubuwa suka rikice, masu ruɗewa suka ruɗe, to kai kuma ka samu nitsuwa. Wannan kyakkyawan ɗabi'a ne. Ka yadda Allah ne yake kawo abun, kuma Allah ne mai yaye shi in ma masifa ne. Sannan ka tsaya ka nitsu, ta hanyar nitsuwa ne zaka gane me mafita a wannan fitinan, me mafita a wannan matsalan, ta yaya wato ainihin zan gane yanda zan cimma nasara a wannan abu ba zai cutar da ni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka je yaƙin Uhudu, aka tarwatsa sahabbai, aka shiga damuwa, ana ta gudu. Akwai wanda suka dawo Madina ma ba su san cewa sun dawo Madina ba, kansu an kara sun gansu a Madina ne. Amma manzo sama shi ya samu nitsuwa da sabati da su Abubakar, su Talhatu bin Ubaidillah. Manzo sama yana cewa halumma ilayya, halumma ilayya, ana rasulullah, ana rasulullah, ku zo wurina, ku zo, ni ne manzon Allah, ni ne manzon Allah, ku zo wurina. Haka a lokacin yaƙin Hunain, lokacin da aka musu ruwan kibiyoyi, suna tafiya, za a tafi aje a gwabza yaƙi, a sai kafurai Auf bin Malik, Malik bin Auf ya ɗebo mutanensa, sun shiga cikin rami, sun shiga cikin kwari, sun naɗa kibiyoyi akan hanyan, ta yanda in manzara sun ya zo da shi da jama'a sa za su musu ruwan kibiya kawai. Su ko ba su sani ba, suka zo suka faɗa musu kawai, sai suka musu ruwan kibiyoyi kawai. Aka shiga wani damuwa da tashin hankali, amma manzon sun ana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ku zo wurina, ni annabi ne ba da ƙarya ba, ni dan Abdul Muttalib ne. Haka hasabai suka taru, aka sake kuma wani tsari, sannan aka ci galba a kansu. To dole ya zama kana da wannan. Sannan daga cikin sabati shine haƙuri a lokacin da masifa ta same ka. Misali a ce yunwa ta shigo gari, tsadar rayuwa ya shigo gari, to kai wani mataki ka ɗauka? Matakinka na farko shine nitsuwa, haƙuri. Ya zan yi na yi maganin wannan abu? Wani mataki zan ɗauka wannan abu bai zai cutar da ni ba? Ta ya zan samu mafita? Ba ka je kana ta ihu, muna cikin wani hali, muna cikin bala'i, wane ya tsora mana bala'i, wane ya kawo mana masifa. A'a, lallai akwai wanda yake shine sababi, yana buƙatar nasiha da shawara ya gyara. Amma kai akan kanka ba wannan ife-ifen da raki da nuna damuwa shi za ka yi ba, domin wannan baya ba magani ba ne kwata-kwata, ƙara maka ma cuta zai yi. Shi yasa manzala sama idan aka yi mutum mutuwa yana rarrashinsa, yana cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tatasbir. Abunda Allah ya karɓan nan fa nasa ne dama, kuma kowane abu yana da ajali.
Saboda haka ka yi haƙuri ka nemi ladan wannan musifa. To duk abin da kaga ya faru na matsaloli na rayuwa, ko da kai ko ga ɗan uwanka ko kowa da kowa, to kaddara ne na Ubangiji subhanahu wataala. Babu wani abu wanda babu kaddara ba. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. To idan ka shiga wani hali na tashin hankali, na yunwa, na tsadar rayuwa, na cutarwa na abokanin gaba, me ya kamata ka yi? Shine ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, babu abin da ba a masa ba. Kuma duk tsananin rayuwar da za mu shiga a yanzu bata kai ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi yunwa wanda ana wata 2 bai dora abinci a gidansa ba, ba abin da yake ce sai dai ya samu ɗan dibino ya haɗa da ruwa. Wata 2 kwana 60, in ji Aisha radiyallahu anha. Amma bai tada hankalin duniya ba. Ɗan abun da ya samu kawai da shi za a yi maneji. Sai ka ji cewa ya ishe ka kawai, da shi ake maneji. An yi tsadar rayuwa wanda har sahabbai suka samu manzo suka ce ya Rasulullahi fasa'ir lana, ka sa mana farashin kayayyaki, kayayyaki sun tashi, ka sa mana farashin kayayyaki. Manzo ya ce inna Allahu huwal musa'ir wa huwal qabidul basit. Allah shine mai sanya farashi ba ni ba ne. Allah shine wanda yake talauta wasu ya azurta wasu, mutuwan wani tashin wani. Lokacin da abinci ya tsada, shi ko mai noma murna yake ji wanda ya noma abincin zai ci riba. Yace to ni ina son in fita daga cikin ku ba tare da wani ya tuhume ni da wani zalunci ba a wajen Allah subhanahu wataala. Mutumin da ya noma masaransa ya samu ɗan buhu 20, yana ganin ya sai da buhu 10 zai iya mai da abin da ya kashe, buhu 10 kuma zai ci, ya samu abincin shekara. Ana sayarwa 50,000 50,000. Sai wani zai sa doka ce 20,000 20,000 buhun masara, ai ya zalunci wannan. To shi kuma ya zai ji? To kaga Allah shine mai yi, ita tsada Allah ne yake kawo ta kuma shi yake ɗauke ta. To me ya kamata ka yi? Ka samu nitsuwa, ka roƙi Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙin abin ko ya baka abin da zaka saya. Duk tsadan abin in ka samu kuɗin sayan ba shikenan ba. Ko 500,000 ne in kana da shi, ya kai arha ne a wurinka. Kuma ko 3,000 ne in baka da shi, to kai tsada ne a wajenka. So da dole a yi haƙuri a lokacin da wato masifa ta sauka, a lokacin da aka shiga halin tsanani, kar ka fita hayyacinka. Idan ka ruɗe ka sawa kanka damuwa, to sai ya haifar maka da hawan jini da kuma ciwon zuciya. Sai daga baya a zo a samu sauƙin abun, kai kuma har yanzu kana fama da ciwon zuciya da hawan jini, ka kai babu sauƙi a wajenka kenan. So da haka nitsuwa da tabbata da haƙuri a lokacin masifa kyakkyawan ɗabi'a ne. Ihu, wayyo Allah na shiga uku, na lalace, wannan ba shine mafita ba. Shi yasa manzo sun ce laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wati jahiliya. Duk wanda masifa ta same shi zai yana tsaga wuyan rigansa, yana wayyo Allah ya shiga uku ya lalace, yana da'awa irin na jahiliya, yana dukan fiskansa, wannan baya tare da mu, domin akwai ƙarancin tawakkali ga Allah da imani da kaddaran Allah subhanahu wataala tare da shi, kuma bayi da nitsuwa a lokacin da musifa ta tabbata. Yanzu mota zaka ga idan tana tangadi ko jirgin sama, zaka ga waɗanda suka fi ihu su ne waɗanda ba musulmi ba. Zaka ji Jesus Jesus, kafin ka ji wani ya ce wayo Allah sau ɗaya. Me yasa? Saboda musulunci ya karantar da haƙuri da imani da kaddara. To daga lokacin da baka da wannan, to fa ka samu matsala, baka san karantarwa ta addini ba ko kuma baka ɗabbakawa. To wannan lalle mutane ya zamana suna da irin wannan. Sannan abu na gaba ya zama kana da zuhudu, shine gudun duniya. Wannan ɗabi'a ce mai kyau wanda duk wanda ya gano logonsa to ba mai jin daɗin rayuwa ma irinsa. Menene zuhudu? Shine safarul qalbi min mawdini dunya ila manazil akhirah. Zuciyanka ta bar duniya ta tafi lahira. Kai lahira ita ce mai damuwanka, ita ce babban burinka. Duniyan ko baka same ta ba, ko ɗan kaɗan ka samu, to zaka gamsu, don ba ita ne wanda burin da ba za ka iya cin masa ba. Wannan tunanin kawai ya ishe ka damuwa. Sai zama kai baka ji daɗin abun da ka samu ba. Zaka ga wani kuma nasa bai kai naka ba, amma yana jin daɗin rayuwar. Shi yasa manzo sama ya ce la unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdiru ni'matallahi alaykum. Ku duba na ƙasa da ku, kar ku duba na sama.
Wannan shi zai sa ba za ku rena ni'iman da Allah ta'ala ya muku ba. In kana duba na ƙasa da kai, to za ka ga kai kan ma kama aljanna kake. Amma in na ba, wato za ka rena abun da Allah ya maka. Kuma Allah bai yi mutane su zama masu arziki gaba ɗaya ba, bai zai yi ba. Ai su zama masu arziki dukansu, to sun zama talakawa dukansu kenan, sun zama miskinai dukansu. Saboda haka dole akwai masu arziki, akwai wanda ba su da shi. Kuma rayuwar cuɗe ni cuɗe ka ne. Shi wanda ba da shi yana taimakon mai arziki, mai arziki yana taimakon wanda bai da shi. Saboda haka a haka ake tafiya. Wannan zuhudu, gudun duniya, ba ana nufin ka bar ka rayu rayuwa mara daɗi ba kuma kana da hali. A'a, ya zama da jin daɗin ba shine damuwarka ba. In ka same shi alhamdulillah, in baka samu ba za ka haƙura. Kuma ko da ka same shi ɗin, damuwarka da lahiranka ya fi damuwa da duniyanka. To shi yasa abun bai zai tsole maka ido ba. Zai zama duniyan tana hannunka ne ba tana zuciyanka ba. In tana zuciyanka bauta mata za ka yi, kuma babu halalle kamar mai bauta duniya, kamar yadda manzon sama ke cewa ta isa abdu dinari wa ta isa abdu dirhami. Mai bauta kuɗi ya sha wahala. To da haka kar ka zama cikin masu bautan duniya, ka zama mai gudun duniya. Ba na nufin ka ruga a guje ka tafi lahira ba, a'a, ka fidda ita a zuciyanka kawai. Kuma in ka same ta ba wanda ya hana ka ji daɗin. Qul ma harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Ba wanda ya haramta, amma dai ya zama ba shine babban babban damuwarka ba. Sannan gudun duniya zai sa maka kana'a, shine wadatar zuci. Menene wadatar zuci? Shine ar-ridha bil qalil, ka yadda da dan kadan abin da Allah ya baka. To duk wanda yake da wannan siffan kuma, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wanda ya fi shi ma samun duniya. Qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Duk wanda wato ya zama musulmi, aka bashi dan abun da zai ishe shi na abincinsa, ba wai arziki mai yawa ba, kuma aka bashi kana'a, ya ji ya wadatu da abun da aka bashi, to wannan ya samu babban rabo. Wato zai kuɓuta daga dukkan abun da wato yake tsoro, zai samu abun da yake so. Me yake damun talaka? Ba yunwa ba da buƙata ta tashi baka samu ka biya ta ba. To ai wannan tunanin ne yake damun ka. To in Allah ya baka wadatan zuci, sai Allah ya cire maka wannan damuwan, ya zama abin da kake da shi din ɗan kaɗan ɗin sai ka ji ya wadatar da kai ma, ba ruwanka da wani hangen nesa. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya wayi gari yana amincicce a cikin jama'a, samana ba tashin hankali, yana zaman lafiya, yana da abin da zai ci, lafiyansa kalau jikinsa, to wannan kamar an bashi duniya ne da duk abin da ta tattara. Saboda haka sai ka ji kai kan ma kawai ai ba abin da Allah bai maka ba. Ka dinga hango wani kuma na ƙasa da kai wanda shi kuma bai da wannan, bai da shi, sai ka samu kwanciyar hankali. Shi ma na ƙasan ya dinga hangan wato ainihin na ƙasa da shi, shikenan. Sannan duk halin da kake ciki na wadata ne ko a'a na ɗan rufin asiri, to ka ƙaddara a ranka inda abun ma zai yi ƙasa, baraka ta da hankalinka ba. Wanda ita ce rayuwa. Idza shita an tahaya sa'idan fala takum ala halatin illa radita biduniha. In kana son ka rayu rayuwa ta jin daɗi, duk halin da kake ciki ka gamsu, in ma bai kai wannan ba kai baka da matsala. Yanzu akwai wanda Allah ya musu wadata, mawadata ne a cikin al'umma, amma saboda rashin zuhudu, tsoron talauci, tsoron abun zai kare ya hana su jin daɗi. Kawai tunanin fa kar in talauce, kada abun nan ya kare, to wannan tunanin ne yake hana shi bacci. Saboda haka ɗan asara kaɗan, ko ni ya ɗan riƙe masa kuɗinsa ‘yan kaɗan, ko wata riba da ya hango bai samu ba, ko ya ga an kwana biyu babu ciniki ko wani abu, sai ya ga gaba ɗaya shiga tashin hankali, ya kasa yin bacci. To kaga wannan babu ƙana'a ne a zuciyarsa. Da zai kaddara ni fa abin da nake da shi nan da za a kasa 10 ma ya zama kashi 1 ne, wallahi baran ɗaga hankali ba, don akwai wanda bayi da ma kashi 1 cikin 10 na nawa ɗin a cikin nawa. Shikenan sai ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Abu na gaba shine mutum ya zama jarumi a rayuwa. Wannan yana daga cikin muhimman makarimul akhlaq, dabi'u masu kyau. Ka zama jarumi, kar ka zama matsoraci. Tsoro babban illa ne. Tsoro yana lalata ɗan adam, yana karya masa garkuwansa, garkuwan jikinsa, yana lalata masa harkokinsa na addini da harkokinsa na rayuwa. Saboda haka duk inda kake ka zama jarumi, kar ka zama matsoraci. Kuma tsoro in ya wuce gona da iri haramun ne a musulunci, in ya wuce iya na al'ada. Ma'ana kaga zaki ka ɗan tsorita, kaga kura ka ɗan tsorita, Wani da makami ya yiwo kanka ka ji ka tsorita, wannan duka al'ada ana yin sa. Amma haka kawai abin da ba zahiri ba, baka gan shi ba, ka ɗaga hankalinka a kansa, to wannan zaka je ka halaka kanka. Yasa kullum ina faɗa, lokacin da corona ta zo, wasu tsoron corona ne ya kashe su, ba wai corona ba ne. Kawai da an duba an ga jiki, an ce masa akwai corona, shikenan sai zuciyarsa ta buga. To kaga shine malami, wani malami a Saudiya yi wa'azi akan matakan da za a ɗauka a corona da illolin corona, ya ce to abun da ya fi komi illa shine tsoron corona. Kuma haka ne. Wani kuma abun bai shafe shi ba, ya je ya dunkule kansa a cikin gida, ba ya iya fita, yana ta tunani, yana kwana ba bacci, yana ganin cewa mutuwa ta kusa ta zo masa. To kaga wannan shine matsala kenan. Lokacin da aka yi Ebola, ana aka dinga tada mutane cikin dare, wai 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 cutan ta zo Jalingo, tana ƙoƙarin shigowa Jimeta Yola. Tana Jalingo, aka tashi aka dinga wanka da ruwan gishiri da wasu diabetes din su ya tashi suka mutu. Wai sai ka ce wata kura ko zaki, wai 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 ta iso Jalingo yanzu haka, kuma daga nan zuwa gari ya waye za ta iso cikin Jimeta. To kaga duka irin wannan shirme ne, wahami ne kawai. To shi yasa manzo Allah sama daga cikin addu'o'insa yake cewa Allahumma inni a'udhu min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukli wal jubni wa dhala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga alhammu, shine damuwa na wani abu da bai faru ba, i dinga jin cewa wato zai faru da ni. Abu bai faru ba, ina tsoronsa, isa shi a damuwa. Ka ce wai talauci ya tinkare ka, ko wani ciwo ya tinka, kowa ka shiga damuwansa. Manzo sun ana neman tsari da wannan, da kuma bakin cikin da zai faru da kai. Sannan yana neman tsari daga kasala da gajiyawa, yana neman tsari daga tsoro da rowa. Tsoro, yana cewa ya Allah, ina neman tsarinka daga tsoro, saboda tsoro cuta ne ba kaɗan ba. Duk abin da za ka yi, ko kasuwanci ne, kai matsoraci ne, ba inda za ka je, ko menene, ko sana'a ne kake yi. So za ka zama jarumi, wannan kyakkyawan ɗabi'a, addinin ka zai tafi daidai, harkokinka na rayuwa za su tafi daidai. Manzala sa sama wata ran yana Madina, sai aka ji wani ƙara a bayan garin Madina. Shikenan jaruman sai suka dinga ɗaukan dawakansu suna fita su je su ga mene. Kasuwanci kan ƙara lulluɓa zai ƙara kulle kofansa zai. To marasa tsoron suka dinga ɗaukan abin nan dawakansu suna fita waje da gudu, su je su ga me ya faru. Suna fita bayan gari da gudu, sai suka haɗu da manzon sama yana dawowa, ya ɗau dokin Abu Talha, ko sirdi bai sa masa ba, su kuma sun tsaya sa sirdi. Ya ce dawo, ya je yana dawowa suka haɗu shi, ya ce ai ƙaran kogi ne kawai, ku koma, ba wani abu. Ya riga su zuwa zai duba menene. To kaga wannan shi ma jarunta ne. Sannan jarunta yana sa maka tawakkali ga Allah, ka ji cewa duk abin da zai faru da kai Allah ne. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Duk abin da ya same ka Allah ne, abin da bai same ka ba Allah ne bai kaddara shi ba. Ga Allah muka dogara, mu'mine su dogara ga Allah. Manzo su ana dawowa daga yaƙi, kowa je kwanta a gindin wata bishiya. Shikenan ya je takobinsa, wani kafuri makiyin Allah ya zo ya zare takobin ya nuna masa. Manzo Allah sama ya farka, ya ce to yanzu wa zai hana in kashe ka? Abokin gaba ne. Manzo sama ya ce Allah. Kaga wannan rashin jarunta ne. Bai shiru, bai ce a to Allah ka yi haƙuri ka, zai ce Allah, Allah ne zai hana ka kashe ni. Sai hannu sai kama rawa, sai takobin ya faɗi. Sai manzo sama sai ya ɗauka, da ya ɗauka sai ya ce to kai kuma wa zai hana in kashe ka? Sai ya ce kum khaira akhirin, ka zama fiyayyen mai riko, ma'ana kai mutumin kirki ne, bawan Allah ne, mai afuwa ne, ka mini afuwa. Sai manzo sama ya ce masa zaka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne? Sai ya ce masa, sai ya ce a'a, ba zan maka wannan alƙawarin ba, amma inni uahiduka ala alla uqatiluka wala uqatilu ma'a man yuqatiluka. Yace na ɗauka maka alƙawari dai ba zan yaƙe ka ba, kuma ba zan yaƙi da wanda kai jarumi ne, to sai shakka ka ko akwai abin da ka taka ne, ko da yana ganin cewa ya fi ƙarfinka, to amma zai tamanin ko kai ɗin sadauki ne. Tarar rajulan nahila fatazdarihi wa fi athwabihi asadun hasur. Don za ga mutum kare na shi, baka san cewa zaki ba ne. Saboda haka ko aljani ne, in kai jarumi ne to ka fi ƙarfinsa. Saboda haka a cire tsoro, a cire tsoro, ka zama jarumi akan kanka. Sannan abu na gaba shine tawazu, kankan da kai.
Wani abubuwan na ce duk suna da alaƙa da me? Da aure. Idan kai ba jarumi ba ne, ba za ka iya tarbiyyantar da matarka ba, za ta fi ƙarfinka. So da haka ‘ya'yanka ba za ka iya tarbiyyantar da su ba, za su fi ƙarfinka. So da haka dole sai kana da haƙuri kuma za ka iya zamantakewa na aure. Sai kana da haƙuri za ka iya zama da mace, tunda hankalinta rabi ne na naka, hangen nesanka ba irin nata ba ne. So da haka naka daban, nata daban, hankalinka daban, hankalinta daban. Abin da za ta so daban, aƙila kai abin da kake so daban. To shi yasa ɗabi'a ta gaba ita ce ɗabi'an tawabu'u, kankan da kai. Ya zama kar ka ɗauki kanka wani abu, ko da mutane sun ɗauki kanka, sun ɗauke ka wani abu. Manzala sa sama a cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma la taj'alni fi aini kabiran, Allahumma ja'alni fi aini saghiran wa ja'alni fi ayunin nasi kabira. Ya Allah, ni a ido na ka sa ni in dinga gani na ba komai ba ne, amma mutane ko su dinga gani na wani abu. To mutane ne za su ce kai wani ne, amma kai kar ka ɗauka cewa kai wani ne. Ɗabi'an girman kai shaiɗan ne ya fara yin ta, Allah ta'ala ya tsine masa, ya kore shi daga Allah. Mai girman kai bai zai shiga ba, saboda mai? Saboda ba na masu girman kai ba ne. Kar ka dinga tafiya kana takama, kana nuna isa, ko kana magana alamun kalmomi da suke fita a bakinka akwai girman kai da alfahari a ciki. Allah ta'ala bai yarda da wannan ba. Wala tanshi fil ardi marhan innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula kullu dhalika kana sayyi'un inda rabbika makruha. Saboda haka kar ka dinga tafiya kana takama. Idan a ɗabi'unka na tafiya ko na magana nan ake gane girman kai, a gaya ma gaskiya ka ƙi karɓa, kana magana kana nuna izza, kana tafiya kana nuna kai wani ne, to anan ne ake gane cewa mutum mai girman kai ne. To ka sani cewa mutane ba sa son ka in kana da wannan. Kamar yadda Allah baya son ka, haka mutane ko ba sa son mai wannan ɗabi'a. In kaga suna mu'amala da kai ya zama lalura ne ko tsoron ka suke ji. Wa kunna idza jabbaru sa'ara khaddahu darabnahu hatta tastaqima al-akhadi. Idan mutum yana ɗagun kai, Faransa ya ce sai mu buge shi sai jijiyoyin wuyansa sun miƙe. Saboda haka dole ne ka zama mai kankan da kai. Man tawaba rafa'ahu Allah, wanda ya kankan da kansa Allah zai ɗaukaka shi. Wa man takabbara wa ba'ahu Allah, wanda ya girman kai kuma Allah zai kaskantar da shi. Inna tawadu'a min khishalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi. Dabi'a ce ta masu tsoron Allah. To in kana da girman kai, ai ba za ka iya zama da mace ba, domin abin nan matarka ba sa'arka ba ce, amma wata ran za ta zama sa'arka, wani lokacin za ta zama abokiyarka. Har ma ka ji baka abin nan, ta zo ta faɗi maka magana sai ka yi shiru. Alhali in ba wanda yake sama da kai ba zai iya gaya maka wannan magana. Har ya zama kana ɗan shakkanta, ba wai don kana tsoronta ko za ta buge ka ba, a'a, saboda ka saukar da kanka ba ka son abin da zai ɓata mata rai. Shi ne yake cewa ihabuki ijlalan wa ma biki qudratun alayya walakin milu ainin habibuha. Yake gaya matarsa, ina son ki, ai ina tsoron ki, amma tsoron da nake miki don fa girmama ki ne, ba wai kina da ikon ki buge ni ba ne. Sai dai in kana son mutum zai cika maka zuciyarka. To duk wanda yake da girman kai, ya zai mu'amala da matarsa mu'amala mai kyau? Duk abin da ta masa, ko wasa ta masa ma zai ce tare na shi ne. Kuma alhalin ba maganar reni, akwai lokacin da kowane irin abu za ta iya gaya maka, saboda wannan ɓangare ne na soyayya, ɓangare na jin daɗin rayuwar aure. Amma akwai lokacin da ko ba ta isa ta gaya maka wata magana ba, a lokacin ka zama uba ne. Saboda haka miji yana zama uba, yana zama aboki na matarsa, yana iya zama kuma ma yaro a gaban matarsa. Wannan duk tawazu'u ne yake abin nan ɗinsa. Manzo sama in ka duba rayuwarsa da Aisha, wani abu ne baka gani? Abubuwa da yawa, har iyalansa su yi fushi da shi, har su haɗe masa baki, har ya je musu yaji kamar yadda mace take yaji, shi ma ya je yaji, ya ce bare da ba sai bayan wata ɗaya. Bayan wata ɗayan ya dawo, Aisha ta ce a wata ɗaya kace, yanzu kwana 29 ne, ka koma ka cika ta kwana ɗayan ka. Sai ya ce ai akwai wata mai kwana 29. Kaga wannan in ba mace ba waye? Akwai sahabi manzo da zai gaya masa haka? To wannan shine kankan da kai wanda a ɗabi'unka, mu'amalanka da jama'a a same su, kuma a same ka a mu'amalanka da iyalinka. Sannan abu na gaba akwai tausayawa, rahama. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda manzon Allah ta yace saboda tausayin da kake da shi sai ka zai musu mai taushi, kake iya musu mu'amala. Da ka zama mai kaushi, mai fada, mai fushi, da sun watse sun barka, sabon ka za su watse su barka. Amma iya mu'amalanka da wanda kake kana tausayawa na ƙasa, Kana girmama kowa, kana bashi darajansa. In an maka abu kana afuwa, wannan shi yasa kake iya rayuwa da kowa. To idan ka zama mai fushi, iyalanka ba za su iya zama da kai ba, ba su taɓa jin daɗin zama da kai ba. Haka mace in ta zama mai fushi, nan ma ba za ta iya rayuwa da mijinta rayuwa mai daɗi ba. Saboda haka dole ya zama akwai tausayawa a ciki. Kuma Ubangiji ta ce abin nan, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da tausayawa tsakanin ma'aurata. Wannan dole a samu wannan ɗabi'a ta tausayawa tsakaninka da iyalinka, tsakaninki da mijinki, tsakaninka da jama'a wanda kake mu'amala da su. Kuma wannan tausayawa shine zai sa Allah ya tausaya maka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausayawa na sama, wanda yake ƙasa sai ya ji tausayin ku. Kana tausayin iyalinka, manzo sama ce rifqan bil qawarir, kai kaffa kaffa da tangaran. Yanzu kana riƙe da tangaran, kaffa kaffa kake kar ya faɗi ya fashe. To haka ne in kana riƙe da mace, matarka, a hankali hankali, in ba haka ba za ta fashe. Kaga wannan akwai tausasawa a ciki. To dole a samu wannan, domin kishiyansa shine zalunci, kama karya kenan. To mai kama karya ko ba da daɗin zama, ya zama azzalimi. Kuma tun a duniya Allah zai nuna masa sakamakon zaluncin kafin a je lahira, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu biyu ne mu'amala na ƙasa da kai. Laysa minna man la yarhamuna, baya tausayawa na ƙasa, baya girmama sama, baya tare da mu. To ke qawwamuna 'ala nisa, maza su ne sarakuna akan matansu. Dole ki daraja shi, ki girmama shi, ki bashi matsayinsa. Shi kuma dole ya ji tausayinki. Manzo sun ya ce ku ji tsoron Allah dangane da iyalanku, don kaman kun abin nan kuna suna gaban ku nan kaman bayi ne, kai za ka yi yadda ka ga dama da ita. To ka tausaya mata, kar ka je ka ainihin wato karya ta, ko ka je ka fasa ta, ko kuma ka tarwatsa ta, ko makamancin wannan. To wannan ɗabi'a tana da kyau a tsakanin mutane, musamman a tsakanin ma'aurata. Sannan abu na gaba shine amana. Amana, amana ita take nuna wane ɗan adam ne, wane mai imani ne. La imana liman la amanata lahu, wala dina liman la ahda lahu. Babu imani ga wanda bai da amana, babu addini ga wanda bai da alƙawari. To ai tsakanin ma'aurata akwai sirri. Idan babu amana, to wannan sirrin bai zai riƙu ba. Shi yasa kuma in baka da amana ma bai kamata a baka mata ba. Manzo sama ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu, aw ta riwaya wa amanatahu, fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda kuka yadda da amanan sa, in ya zo ku bashi mata, in ba ku yaka ba za a samu matsala. Saboda haka kenan dole miji ya zama mai amana, mace ma ta zama mai amana tsakaninta da iyalinsa. Akwai sirri tsakaninsu, sirrin miji da mata. Duk duniya ba wanda ya san sirrinka kamar matarka, ita ma duk duniya ba wanda ya san sirrinta kamar kai. Shi yasa maza zama ya ce wanda ya fi kowa tsanani ranar alkiyama na azaba shine wanda zai sa da iyalinsa ya zo yana yaɗa sirrinta. Babu wanda ya fi shi azaba ranar alkiyama. To sirrurrukansa duk yana hannunki, sirrurrukanki yana hannunsa. Dole a samu amana a tsakaninku, ya zama babu ha'inci, don kishiyan wannan abu shine ha'inci. Sannan a mu'amalan kuma ya zama akwai kiyaye dokoki, akwai kiyaye ajiya. Duk abin da mijinki ya ajiye ki kiyaye, kai ma abin da aka baka ajiya ka kiyaye. An baka bashi ka riƙe amana, an baka kula da wani abu ko kasuwanci ko wani abu ka riƙe amana. Duk wanda bai riƙe amana ba, to amana Allah za ta ci shi, za ta ci shi. Mutum ko ha'intan kai ba yadda kai ka ha'ince shi ba. Addil amanata ila man itamanaka wala takun man khanaka. Ka riƙe amana zuwa ga wanda ya amince maka, kar ka ha'ince wanda ya ha'ince ka. Sannan abu na gaba akwai kiyaye harshe, ka kame harshenka. Wannan yana da kyau a mu'amalanka da jama'a da kuma mu'amalanka da iyalinka. Idan kowace kalma na da fito za ka faɗa wa iyalinka, ko ita za ta gaya maka, ina za ku zauna lafiya? Kalman ashar, kalman zagi, kalman cin mutunci baya halatta. Saboda haka bai kamata a ce mutum yana sakin baki ga iyalinsa. Wani gaje suna rayuwa wani iri, ya ce mata yar iska, ita ma ta ce ɗan iska, ta zage shi ya zage ta, baƙaƙen maganganu. Gidan ubanki za ki samu irin wannan abincin ne? Ki koma gidan ubankin ma ki gani. Kafin aure ki me kike ci? Waje zani kike ɗaura? To wannan walakanci ne kawai. Saboda haka Allah ta'ala bai zai jale gawa. Ila abin da kake samu na arzikin kake mata, albarkacinta ne kake samu, saboda arzikinta yana biyowa ta hannunka. To ita ma kar ta sake kuma tana gaya masa maganganu saboda yana buƙatanta. Saboda haka dole a kiyaye harshe. Wa qulu lin nasi husnan, Ubangiji ta dace ku gaya mutane magana wanda yake mai kyau. Alkalmatu tayyibatu sadaqa, Kalma mai daɗi sadaka ne. Duk wanda bai kiyaye harshen sa ba, to sauran abubuwa ma bai zai iya kiyaye ba. Idan mar'u lam yakhzun alaihi lisanu falaysa ala shay'in siwa bi khazan. In mutum bai tsare harshen sa ba, abin da zai iya tsarewa. To da haka duk sauran abubuwa za su tabarbare masa. Lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lan yabqa illa suratul lam wad dal. Rabinka zuciyanka, rabinka harshenka. Shi yasa ya zo a hadisi manzo sun ce innamal mar'u bi asgharihi. Abu kanana guda biyu a jikin mutum su ne mutum, shine lisanu wa qalbuhu, harshenka da zuciyanka. In an cire zuciyanka da harshenka, to kai ba mutum ba ne. Zuciya kuma hankali yana tare da ita, da ma'ana hankalinka da harshenka kanka ta fita, kai ne ka zama mutum. Kuma duk wanda nama, kamar yadda manzo ya faɗa a cikin hadisin Mu'adh bin Jabal, fa alayka hadha wa hal yakubbu an-nas, sai ce a inna la mu'akhiduna bima takallamu bi, qala wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim fi an-nar illa hasaidu alsinati. Ba abin da ke jefa mutane haratan su suke girba. Saboda haka ka kiyaye harshenka, kar ka faɗa sai alkhairi. Sannan abu na kusa na ƙarshe, ka zo mai sakin fiska, mai sakin fiska a mu'amalanka da jama'a, a zamantakewanka da iyalinka, zamantakewanki da iyalinki, ai da mijinki. Wa tabassumuka fi wajhi akika laka sadaqa. Murmushin da kake a fiskan dan uwanka sadaka ne. Duk mutumin da ya zama mai sakin fiska, to mai saukin mu'amala ne. In kana da sakin fiska, to ka ba mutane ƙofa za su iya mu'amala da kai. Amma in mai daurin fiska ne kai, to ba isa a tinkare ka ba ma. Wannan yana da kyau, bashasha. Manzo sama yana da wannan, yana yin murmushi ya shigo wajen iyalansa, yana murmushi a tsakaninsa da sahabbansa, in yana hira da sahabbansa. Ɗabi'a ce mai kyau wanda za ta nuna cewa kai mai sauƙin kai ne kuma mai daɗin mu'amala ne. Da zan zauna babu wannan a tsakanin ma'aurata kuma ya fi muni. Babu dariya, babu murmushi, babu sakin fiska, fiska a daure, to zamantakewa na auren bai zai kyau ba. Don ƙananan abubuwa na matsaloli ma za a mai da su manya. Amma ana raha ana sakin fiska, to yan ƙananan abubuwa na matsaloli duk wannan raha da sakin fiskan zai ainihin wato abun nan zai rufe su. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karitumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kathira, wa yaj'al Allahu fi khairan kathira. Ku yi mu'amala da iyalanku mu'amala mai kyau. In ka ki wata ɗabi'a nata ma, to insha Allah za ka samu wasu alkhairai da take da shi wanda zai bunne maka wannan ɗabi'a. Amma fa sai ana mu'amala mai kyau, sai ana raha, sai kaga duk munin ta ba ka gani ba, duk wasu matsalolinta sai ya rufe, saboda wannan sakin fiska da nuna soyayya da ake yi sai ya rufe maka duk waɗannan matsalolin. Wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'al mahasinuhu bi alfi shafi. Saboda haka in mutum maka, in matarka ta maka laifi ɗaya, to kyawawan abubuwan da suke maka kyawawa dubu sai su ceci wannan laifi. In mijinki ya miki laifi guda ɗaya, sai ki duba alkhairansa guda dubu sai su zo su ceci wannan laifin da ya miki. Sai a dinga tafiya a cikin nitsuwa, a dinga rayuwa cikin raha da kwanciyar hankali ba tare da musgunawa ko walakantawa ba. Sannan abu na ƙarshe shine tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shi ya tara dukkan addinin ma gaba ɗayansa. Dole ka zama mai tsoron Allah, kar ka zama azzalumi, kar ka zama mai sabawa Allah subhanahu wataala. Tsoron Allah shine babban jarinka, shine wanda zai kai ka aljanna. Imani ya zo a hadisi tsirara ne, tsoron Allah shine tufafinsa. Shi yasa Ubangiji ta ce wa libasu taqwa zalika, ka sa tufafin tsoron Allah shi fi alkhairi. So da haka ka ji tsoron Allah, ka bi dokokin Allah, ka nisanci sabon Allah, kai mu'amala da mutane mu'amala mai kyau ba tare da kana zaluntar su ba, sannan kai mu'amala da iyalanka mu'amala mai kyau. Manzo sun ce ittaqillaha fin nisa'i, ittaqullaha fin nisa'i fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastarattum furujahunna bi kalmatillah. Ku ji tsoron Allah dangane da mu'amalanku da iyalanku, domin kun karɓe su da amanar Allah. Amana ne aka baka, iyayenta suka baka amana. Ka ji tsoron Allah, ka riƙe ta da amana, kar ka walakanta ta, kar ka zalunce ta. Saboda haka duk wani abu na matsaloli da ake samu galibi akwai rashin tsoron Allah a ciki, ko a cikin mu'amala da jama'a. Duk in ka ji an yi rikici, to zaka samu akwai wanda ya sa rashin tsoron Allah a ciki, ko duka, ko ma'aurata ko makamancin wannan. Amma in kowa zai kiyaye haƙƙin kowa, kowa zai ji tsoron Allah kada Allah ya kama shi in ya ci haƙƙin wani, to ko shakka babu za a samu wato sauƙi a cikin rikice-rikice da ake samu na zamantakewa ga mutane, tsakanin mutane ko zamantakewa tsakanin wato ainihin ma'aurata. Saboda haka tsoron Allah ya zama ita ce ɗabi'a babba da za ta jagorance ka. Muna fata Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Ubangiji ta Allah ya sa albarka a cikin wannan auren, ya ba da zuriya ta gari, ya ba da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.